Huwa sana'uhu alaihi, shine yabo da Allah yake mabawa fil mala'il a'la, a cikin jama'a mafi ɗaukaka. Jama'a mafi ɗaukaka baina mala'ikati, wato a tsakanin mala'ikun Allah waɗanda ke kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa annabi ya ce fi man indahu, mala'ikun da suke tare da Allah. Don haka idan aka ce Allah yana ambaton bawa, ana nufin Allah yana yabon bawa. Wato duk sa'ilin da ka zauna kana zikirin Allah bayan an gama sallah, Allah yana yabonka a wajen mala'iku. Hakanan idan ka zauna kana bitar ilimin Alkur'ani a masallaci, kamar yadda ya tabbata hadisin manzon Allah, to nan ma Allah yana yabonka a wajen mala'iku. Yabo da yake yi ba shi kadai ba, sannan Allah yana alfahari da kai, yana yabonka kuma yana alfahari da kai. Waɗannan kalmomi biyu da shi Ibn Rajab ya kawo ba da kansa ba ne. Babu shakka akwai dalilai da aka samu daga hadisan manzon Allah, hadisai da suke nuna cewar idan mutum ya zauna yana zikirin Allah, Allah yana yaba masa, Allah yana alfahari da shi. Na ɗaya akwai hadisin Abu Huraira wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Allah ta'ala, Allah Maɗaukaki yana cewa ana inda zanni abdi bi, ni ina inda bawana yake zatona, wa ana ma'ahu, kuma ina tare da bawana idan zakarani, idan ya ambace ni, fa in zakarani fi nafsihi, idan ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, sai in ambace shi a cikin zatina, karkace a cikin raina, saboda ba a danganta rai ga Allah. Babu shakka Allah rayayye ne, saboda kai sa ake kiransa alhayyu, amma ba a danganta rai, don rai halitta ce, ba a danganta ta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Abin da yake nufi fi nafsi, wannan ya zo ta bayanin Ibn Taymiyyah game da wannan hadisin na Abu Huraira wanda yana Sahihul Bukhari. Musamman ma al-Imam Bukhari ya kawo hadisin nan ne saboda ya fassara ayar da Allah maɗaukaki yake cewa wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu, Allah yana gargaɗin ku game da me? Zaka ce game da ransa? A'a, game da zatinsa, game da shi kansa. Al-Imam Bukhari yake so ya fassara wannan aya shine sai kawo hadisin Abu Huraira. Allah ya ce fa in zakarani fi nafsihi, idan bawa ya ambace ni a cikin ransa, zakartuhu fi nafsi, ni ko zan ambace shi a cikin zatina. Wa in zakarani fi mala'in, idan bawa na ya ambace ni a cikin wata jama'a, zakartuhu fi mala'in, ni ma zan ambace shi a cikin wata jama'a khairin minhum, jama'an da sun fi nasu alkhairi. Wannan shi yasa ake kiransu al-mala'ul a'la, waɗannan suke kusa da Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka in ka dubi Majmu'u Fatawa, mujalla na 9, shafin 292, Ibn Taymiya yana magana game da annafsu idan aka danganta wannan kalmar ga Allah. Yace yuradu bi nafsi shay'i dhatuhu wa ainuhu. Idan aka ce an danganta kalma ta annafsu ga Allah, to ana nufin shi kansa ko kuma ana nufin zatin Allah. Ya ba da misali yake cewa kamar da Larabci yuqalu ra'aitu zaidan nafsahu, yana nufin ainahu, ra'aitu zaidan ainahu. Ya kawo misali da maganar Allah ga Annabi Isa alaihi salam, a lokacin da Allah yake tambayan Annabi Isa, ko shin da umarninka ne mutane suka yi shirka? Annabi Isa yana gabatar da hanzarinsa. A ƙarshen ayar yana cewa ta'lamu ma fi nafsi wala a'lamu ma fi nafsika. Allah, ka san abin da ke cikin raina, amma ni ban san abin da ke cikin zatinka ba. A Suratul An'am fa kataba rabbukum ala nafsihi rahma, Allah ya rubuta ma zatinsa wata rahama, ya yi ma kansa alkawari. Kamar ka ce Allah ya yi ma kansa alkawari, shine ke cewa annafsu yana ɗaukan ma'anan al'ainu, wato Allah ya yi ma kansa alkawari ba ransa ba. A Suratu Ali Imran aya ta 28, wa yuhadhdhirukumullahu nafsa, Allah yana muku gargaɗi game da shi kansa, ku kiyaye Allah. Shine sai ya ce fa hadhihi al-mawadi Duk waɗannan gurare almuradu biha bi lafzin nafsi inda jumhuril ulama. Akasarin malaman sunna abin da suke cewa, idan aka danganta annafsu ga Allah, ana nufin Allahu nafsuhu, shi kansa Allah, ba wai rai ba. Kuma za ka ga wannan ma a cikin bayanin Ibn al-Usaimin, don akwai littafin da Ibn al-Usaimin ya rubuta, Sharhul Arba'in Nawawiyya, wanda ya sharhin Arba'una Hadis, a shafin 228 yana kawo fa'idoji ƙarƙashin hadisin Abu Zar al-Ghifari, inda Allah yake cewa: "Ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi", ya ku bayina, na haramta ma kaina zalunci, ba na haramta ma raina ba, saboda kalmar rai, rai ta halitta ce. Shine ya ce itlaqun nafsi ala zati, duk inda kaga an-nafsu ana nufin zatin Allah Tabaraka wa ta'ala, liqaulihi ala nafsi, wal muradu bi nafsihi zatuhu azza wa jalla. Abinda ake nufi da nafsullahi shine zatin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ba mahalli ba ne da za mu yi magana akai, illa dai abin da hadisin Abu Hurairah yake karantar da mu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan Allah ya ce idan ka ambace shi a cikin ranka, to Allah zai ambace ka a cikin zatinsa. Kaga kenan babu wanda ya sani sai shi Allah. Kamar yadda kai ma ka ambaci Allah a cikin ranka, babu wanda ya sani sai Allah. Idan ka ambaci Allah a cikin jama'a, to sai Allah ya ce ni kuma zan ambace ka a cikin wata jama'an da tafi naka. Ashe kaga kenan yabo ne na Allah Tabaraka wa ta'ala ga bawa. Wannan misali guda kenan. Akwai riwayar Anas bin Malik, wanda shine hadisi na biyu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam a ciki yana cewa yaqulu Allah, Allah ya ce, yabna Adam, ya kai dan Adam. Kaga wancan hadisin riwayar Abu Huraira, wannan riwaya ta Anas bin Malik, amma lafazin hadisin ya kusa ya zama iri ɗaya. Ya kai dan Adam, in zakartani fi nafsika, in ka ambace ni a cikin ranka, zakartuka fi nafsi, zan ambace ka a cikin zatina. Wa in zakartani fi mala'in, idan ka ambace ni a cikin wata jama'a, zakartuka fi mala'in min mala'ika. Kaga fassara, zan ambace ka a cikin jama'ar mala'iku. Yanzu Allah, hadisi ya fito da bayanin inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa zakarahumullahu fi man indahu, fi man indahu. Allah zai ambace ka a cikin waɗanda suke tare da shi, waɗanda suke wajensa. Su waye suke wajen Allah? Sai wannan hadisin Anas ya fassara minal mala'ika, mala'iku ne. A wata riwayar fa fi mala'in khairin minhu, Allah zai ambace ka a cikin jama'an da sun fi alkhairi fiye da jama'an kai da kake tare da su a duniya. Wannan hadisin yana al-Musnad, hadisin yana mujalla na 3 shafi na 138, kuma hadisin ingantacce ne. Yana Sharhu Sunna na al-Imam Bagawi, hadisi na 2250. Wannan yasa yana daga cikin dalilai da suka sa a lokacin da aka yi tambaya ga Ibnu Taymiyya, Allah ya masa rahama, an salihi bani Adam wal mala'ika ayyuhuma afdal, malam a tsakanin mutanen ƙwarai da mala'iku wa ya fi daraja? Sai ya ce bi anna salihil bashara afdalu bi itibari kamalin nihaya. Ba shakka salihai na 'yan adam ana iya cewa sun fi falala, amma sai fa an yi la'akari da ƙarshen al'amari. Wal mala'ikatu, idan ba a yi la'akari da ƙarshen al'amari ba, su mala'iku afdalu bi itibaril bidayati. In za a yi la'akari da farko, to mala'iku sun fi. In an dubi ƙarshe fa, mutanen ƙwarai sun fi. Sai ya ce fa innal mala'ikata, don kuwa mala'iku al'ana a yanzu fir rafiqil a'la, su ake kira al-mala'ul a'la, su ne jama'a mafi ɗaukaka, munazzahuna amma yulabisuhu banu adam. Duk abin da 'yan adam suke aikatawa na laifi, mala'iku ba sa yi. Fa mustagriquna fi ibadatir rabbi, babu abin da suka wato yi nisa akai illa al'amarin bautan Allah Tabaraka wa ta'ala. Sai ce wala raiba Anna hadhihi al-ahwal al'ana akmal min ahwal al-bashar. Duk wanda ya dubi tsarin halittar mala'iku ya san a yanzu sun fi kamala akan halaye na 'yan adam. Sai cewa amma yawmul qiyamati, amma a kiyama fa, ba'da dukhulil janna, bayan 'yan aljanna sun shiga aljanna, Allah ka samu na ciki. Idan aka shiga aljanna, fa yasiru salihul bashari akmal min halil mala'ika. A wannan lokaci ne mutanen ƙwarai halinsu ya fi na mala'iku. Amma a yanzu suwaye suka fi? Ba shakka mala'iku sun fi. Wa ya faɗa? Annabi Muhammad. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga abin da Allah ya faɗa a hadisi al-qudusi: يقول الله يا ابن آدم إن ذكرتني في نفسك ذكرتك في نفسي، وإن ذكرتني في ملأ ذكرتك في ملأ خير منه. Kaga Allah da kansa ya faɗa, in ka ambace ni a cikin jama'a, to ni kuma zan ambace ka a cikin jama'an da sun fi naku. Kaga Allah da kansa ya ce a shi jama'ar mala'iku sun fi na mutane. To babu wanda zai ce a'a, jama'ar mutane sun fi na mala'iku. La'akari ne da farkon al'amari, amma ƙarshen al'amari fa babu shakka 'yan adam su ne gaba. Wannan fatawar da ya amsa shine almajirinsa Ibn al-Qayyim Jawziyya a littafin Bada'iul Fawaid yake jinjina masa, domin mas'ala ce ta samu saɓani. Zaka ga muhawar da malaman farko suka yi, wai shin a tsakanin mala'iku da 'yan adam waɗanne ne suka fi, waɗanne ne mafi kamala ta wajen ibada? Shine sai Ibn al-Qayyim, wannan yana Bada'iul Fawaid a mujallar na 3 shafin 163. Wa bi hadha tafsir, wannan bayanin na Ibn Taymiyya, ya tabayyanu sirru tafdili wa tattafiqu adillatul fariqayn wa yusalahu kullum minhum ala haqqihi. Wannan fatawar sai ta hada duk wani saɓani da aka samu na fahimtar magabata game da wannan matsala din. Wannan shi ya nuna cewar mala'iku suna da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa annabi yake ba mu misali, annabi yake karantar da mu daga cikin ibadar da muke. Idan muka yi tilawa ta Alkur'ani a masallaci ko muka halarci darasi na ilimin Alkur'ani ko abin da ya shafi zikirin Allah, muka zauna muna yi, daga cikin falalar da muke dacewa da ita, Allah yana ambaton mu a wajen mala'iku. To sai na uku, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Abu Sa'id al-Khudri ya ba da labari lokacin Muawiya yana shugabanci, Allah ya kara musu yarda. Abu Sa'id al-Khudri sahabi ne, Muawiya ma sahabi ne. Kharaja ala halqatin fil masjid, wata rana Muawiya ya fito ya tarar da jama'a cikin masallaci. Faqala, sai ya ce: ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Qalu, suka ce: jalasna nadhkurullah, mun zauna ne muna zikirin Allah. Shi yasa yana da kyau ka je masallaci ka zauna kawai saboda ka yi zikirin Allah. Qala, sai Muawiya ya ce: Allahi ma ajlasakum illa dhalik, za ku rantse da Allah ba abin da ya zauna da ku sai dan ku yi zikirin Allah? Qalu, suka ce: wallahi ma ajlasana illa dhaka, wallahi babu abin da ya zauna da mu sai dai mu yi zikirin Allah. Sai ya ce: to amma inni lam astahlifukum tuhmatan lakum, ai da na ce ku rantse ba wai ina zargin ku ba ne. Wa ma kana ahadun min manzili min rasulillah aqalla anhu hadisan minni. Yana musu ishara da cewar ai akwai dalilin da yasa ya musu wannan tambaya, saboda irin wannan abin ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da rai. Ya ce wa inna rasulullahi kharaja ala halqa min ashabi, akwai ranar da shi kansa manzon Allah ya fito ya tarar da mutane a masallaci suna zazzaune suna zikirin Allah. Faƙala, sai annabi ya tambaye su: ma ajlasakum, me ya zaunar da ku? Qalu, suka ce: jalasna nadhkurullaha, mun zauna ne muna zikirin Allah, nahmaduhu ala ma hadana lil islam, muna yi ma Allah godiya da har ya shiryar da mu muka gane addinin musulunci, wa manna bihi alaina, Allah ya mana falala da shi. Qala, sai annabi ya ce: Allahi ma ajlasakum illa dhaka, wallahi ba abin da ya zauna da ku sai wannan. Qalu, suka ce: wallahi ma ajlasana illa dhaka, wallahi ba abin da ya zaunar da mu sai wannan. Kaga yanda annabi ya tambayi sahabbai, haka Muawiya ya tambayi mutane a zamaninsa.
Shi yasa yake gaya musu abin da yasa ne muku tambaya, irin abin da ya faru shine ya auku a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin kala sai Annabi ya ce, amma ya ce walakinnahu inni lam astahlifkum tuhmatan lakum, ban nemi ku rantse saboda ina tuhumar ku ba, walakinnahu atani Jibril, sai dai mala'ika Jibrilu ne ya zo gare ni. Da ya taho fa akhbarani, sai ya ban labari, anna Allah azza wa jalla, shi Allah mabuwayi mai ɗaukaka, yubahi bikumul mala'ika, Allah yana alfahari da ku a wajen mala'iku. Kaga fa musamman Allah ya turo mala'ika Jibrilu. Mala'ika Jibrilu ya taho yake gaya musu Allah yana alfahari da ku saboda abin da kuka aikata, yana alfahari da ku a sama a wajen mala'iku. Ashe kaga ambato da Annabi ya faɗa, ambato da Allah yake yi ɗin, yabo ne da kuma alfahari ga mala'iku waɗanda suke tare da shi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim, babu fadlul ijtima la tilawatul Qur'an. Duk dai hadisin al-Imam Muslim ya kawo su a jere, da hadisin da muke karatunsa a littafin da wannan hadisin duk suna babi ɗaya. Sai mutum na huɗu shine Abdullahi bin Amrin, Allah ya kara masa yarda. Ya ce sallaina ma'a Rasulillahi maghrib, mun yi sallar magariba tare da manzon Allah. Faraja'a man raja'a, to wanda ya koma gida ya koma gida. Wa Aqaba man Aqaba, wanda ya zauna a masallaci ya zauna. Kuma haka ne har zuwa yanzu, bayan gama sallar maghrib zaka ga wani ya koma gida, wani ya zauna a masallaci. Faja'a Rasulullahi musri'an, sai gashi manzon Allah ya taho da sauri. Qad hafazahu nafsu, yana cewa har ma manzon Allah yana haki saboda sauri. Wa qad hasara an rukbatayhi, manzon Allah ya nade kafafunsa saboda saurin. Manzon Allah da ya taho sai ya ce mana abshiru, albishirinku ku da kuka zauna a masallaci bayan sallar maghrib. Haza rabbukum, ga Allah mahaliccinku nan, qad fataha baban min abwabi sama'i, ya buɗe wata ƙofa daga cikin ƙofofin sama. Yubahi bikumul mala'ika, Allah yana alfahari da ku a wajen mala'iku. Ya ƙulu, Allah yana cewa unzuru ila ibadi, musamman Allah ya buɗe wata ƙofa yake cewa mala'iku ku dubi bayina ga su can, qad qabaw fariba, sun gama wata farilla, wa hum yantaziruna ukhra, kuma suna jiran wata farilla. Allah yana alfahari yana cewa mala'iku ku dube su, sun gama wancan farillan suna jiran wata farilla. Ashe kaga alfahari ne Allah yake yi da mutane idan sun zauna suna zikirin Allah. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 660, yana a Silsilatu Sahiha hadisin 661. Ibn al-Qayyim Jawziya nan ma game da wannan hadisin dan yana ciro fa'idoji waɗanda suka tabbata game da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ban ma taɓa ganin malamin da ya bayyana fa'idan zikiri kamar Ibn al-Qayyim Jawziya ba. Don haka in ka dubi littafansa kusan duk wani littafi sai ya yi magana akan zikiri, musamman Alwabil Sayyib, inda ya ƙirga fa'idoji daban-daban waɗanda musulmi ke dacewa da su idan yana zikirin Allah. Wannan yana Miftahu Daris Sa'ada a mujallar na farko shafi na 63. Ya ce fa ha'ula'i, ka dubi waɗannan sahabbai, kanu qad jalasu, sun zauna, yahmaduna Allah, su nemi Allah godiya, bi zikiri awsafihi wa ala'ihi, suna ambaton ni'imomin da Allah ya musu, yafnuna ala zalika, suna yabon Allah da haka, wa yadhkuruna husnal islam, suna ambaton abin da ya shafi kyawun musulunci game da hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda wannan shi ya nuna a zauna a masallaci ana tattauna al'amarin addini shi ma tamfar zikiri ne. Ya'tarifuna lillahi bil fadli al-azim iz hadahum lahu, tunda har Allah ya shirya da kai ga addinin musulunci, wannan abin a yi ma Allah godiya ne. Wa manna alaihim bi rasulihi, wa hada ashrafu ilmin alal itlaqi, babu ilimin da yafi daraja kamar ilimin da ya shafi addini wanda har mutum zai iya gane ni'imar Allah da ya masa. Domin banda addinin musulunci babu ilimin da zai karantar da kai ka tuna ni'imomin Allah, wa mahabbatu zalika, kuma ka ji kana son Allah saboda abin da Allah ya maka, wa ta'zimihi, kana girmama Allah, wal farhi bihi, kana farin ciki da shi.
Wa ahra bi ashabihi hadha al-ilm an yubahi Allah bihim al-mala'ika. Saboda haka yasa Allah yake alfahari ga mala'iku da waɗannan sahabbai na manzon Allah. Kaga ɗayan biyu ne, kamar da riwayoyi biyu na suka nuna, jama'a su haɗu suna tattauna al'amarin addini, shi ma tamfar zikiri ne. Jama'a su haɗu su zauna bayan sallah suna kiran wata sallah suna zikirin Allah, duka waɗannan suna da falala. To sai abu na biyu. Abu na biyu shine me fa'idar Allah ya ambace ka a sama? Tunda Allah ya tabbatar mana yana ambaton bayi a sama. Ayar Alkur'ani ta tabbatar, ga hadisai na manzon Allah mun karanta. Allah yakan ambaci salihai a sama. Me fa'ida? Akwai fa'idoji guda biyu. Fa'ida ta farko, idan Allah ya ambace ka a sama, za ka samu gafaransa. Kar ka ɗauka wai don an ce Allah zai ambace ka shi kenan kawai. Ba wai ambaton kaɗai ba ne, akwai fa'ida a ƙarƙashin wannan ambaton. Na farko, samun gafara. Akwai dalilai da aka samu ta hadisan manzon Allah. Na ɗaya, misali hadisin Aisha, domin akwai hadisi da aka samu wanda in ka dubi aikin hajji, tsayuwan Arfa ba komai ba ne illa zikirin Allah. Idan an tafi Arfa, babu abin da ake banda zikirin Allah har rana ta ɓuya. Aka ma baka damar a haɗa azahar da la'asar a farkon lokaci saboda a yi ta zikiri. Hadisin Aisha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma min yawmin aksara min an yu'tika Allahu fihi abdan minan nari, babu rana ta duniya wacce Allah ya fi ‘yanta bayansa daga wuta min yaumi Arafa fiye da ranar Arfa. Mai dalili? Saboda zikirin Allah. Wa innahu la yadnu, Allah yana matsowa, thumma yubahi bihimul mala'ika, yana alfahari da mutanen da ke Arfa ga mala'iku. Fa yaqulu, sai Allah ya ce, ma arada haula'i, me waɗannan suke so, me suke so? Kaga kenan Allah ya ji daɗin abin da mutane ke yi. Wannan hadisin yana Sahihu Muslim. Dan al-Imam Muslim ya kawo shi a matsayin yana bayanin falalar aikin hajji. Kaga wannan ke sa in dai kana da kuɗi to ya kamata ka karuntuma ai hajji da kai. Don shi yasa al-Imam Muslim yayi babi musamman fadlul hajji wal umra wa yawmi Arafa. Ai fatan a dace da ranan Arfa akwai falala ba na wasa ba. Shine hadisi na 349. To akwai ƙari da aka samu ta riwayar al-Imam Nasa'i da Ibn Majah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai ce wa mala'iku, ma arada haula, menene waɗannan mutane suke so? To sai Allah ya ce, ishhadu mala'ikati, ya ku mala'ikuna, ku shaida anni qad gafartu lahum, na gafarta musu. Shi kaga idan Allah ya yabe ka, to abin da zai biyo baya gafara ce. To sannan ba Aisha kaɗai ba ce, akwai Ummu Salama, ita ma matar manzon Allah, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajjinsa da matan shi gaba ɗaya. Allah ya ƙara musu yarda. A riwayar Ummu Salama tana cewa, ba wai maganar Annabi ba, ita da kanta take cewa, ni'mal yawm yawmun yanzilu fihi rabbuna ila sama'id dunya. Ta ce kai madalla da ranar da aka ce mahalicinmu yana saukowa zuwa sama ta kusa, madalla da wannan rana. Ba fa cikin dare ba ne, ka san saukar Allah na cikin dare wannan daban ne. Wannan saukar Allah da yake zuwa sama ta kusa da rana ne, ranar Arfa. Ta ce kai wannan yini madalla da shi. Sai aka ce mata, wa ayyu yawmin zalika? Ana tambayan Ummu Salama, wace rana kenan? Sai Ummu Salama ta ce, yawmu Arafa, ita ce ranar Arfa. Yanzu ila sama'i duniya, Allah yana saukowa sama ta kusa. Yaghfirullahu fihi li jami'i man shahidahu, Allah yana gafarta ma duk mutumin da ya halarci filin Arfa. Wannan yana Kitabul Ibanatul Kubra na Ibnu Battah, zaka gan shi a Babul Iman. To akwai riwaya har yanzu ta Ummu Salama din. Ummu Salama sai ta danganta maganar ga manzon Allah, dan wancan duk bayaninta ne. Ta ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azza wa jalla yanzilu ila sama'i dunya, Allah mabuwayi mai ɗaukaka yana saukowa sama ta kusa. Fayubahi bi ahli Arafa mala'ikatahu, sai Allah ya alfahari ga mala'iku da mutanen da suka haɗu a filin Arfa. Fayanzur fayaqul, Allah yana cewa unzuru ila ibadi, ku dubi bayina, a tauni shu'ufan gubura, sun taho gare ni babu tsifa, ga ƙura. Allah zai ce ga ƙura, kaga Allah yana ganin bayi. Ka dubi mutane yadda suke tafiya Arfa, za ka ga sun yi ƙura. Sai Allah ya ce ya ahala Arafa, ya ku mutanen Arfa, kad gafartu lakum, na gafarta muku. Wannan yana sharh usul itiqadi ahli sunna na al-imam Lalaka'i, hadisi na 767. Yana ma cikin hadisai da Ibn Taymiyyah ya dinga kawowa saboda ya bayanin albarkan da Allah ya sanya mu Arfa, inda yana mujallar na 21 shafi na 206, Majmu'u Fatawa. Na uku, hadisin Abu Huraira, shi ma ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah azza wa jalla yubahi almala'ikata bi ahli Arafatin. Allah yana alfahari ga mala'iku dangane da mutanen da suka haɗu a filin Arfa. Ya kulu, Allah yana cewa unzuru ila ibadi shu'usan gubura, ku dubi bayina sun taho, ga su babu tsifar kai, ga kuma ƙura a jikinsu. Allah ke faɗa, saboda za ka ga wani mutumin, idan ka ga wani mutumin a filin Arfa, ko idan an sako Arfa za a zo Muzdalifa, ko daga Muzdalifa zuwa Mina, in an ce maka wannan wane ne, ba za ma ka yadda ba, saboda gashi nan cikin ƙura, amma babu abin da ya kai shi ban da fatan ya dace da yardan Allah. Saboda haka Allah ya ce ya gafarta musu. Wannan yana Sahihu Targhib, hadisi na 1152, kuma yana Sahihul Mawarid Dhama'an, hadisi na 836, hadisin Abu Huraira. Daga hadisin Aisha, Ummu Salama, Abu Huraira. Sannan na huɗu, Abdullah bin Amrin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah yubahi mala'ikatahu ashiyata Arafa, da yammacin Arfa. Saboda haka yasa malamai suke cewa idan ka tafi Arfa lokacin da rana ta kusa faɗuwan nan, to duk abin da kake ka bari ka koma zikirin Allah da addu'a. Don a daidai wannan gaba hadisi ya tabbatar Allah yake saukar da albarkansa kusan faɗuwar rana. Shi yasa aka ce ashiyata Arafa bi ahli Arafa, amma ga mutanen da ke Arfa banda sauran gurare. Wa yaqulu, Allah yana cewa unzuru ila ibadi shu'san gubra. Hadisin Abdullah bin Amrin shi ma ya inganta, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1868. Sai hadisi na ƙarshe shine hadisin Abdullah bin Umar. Waɗannan sahabbai duk sun ba da labari hadisai da aka samu ingantattu daga bakin manzon Allah game da albarkan da ya tabbata ga waɗanda ke filin Arfa. Muhimmin abu shine ka sani babu abin da ya sa suka dace da wannan face zikirin Allah. To wannan zikirin Allah shine fa hadisin da muke magana a kai, shine hadisin da muke karantawa a yanzu, wanda manzon Allah yake cewa wa zakarahumullahu fi man indahu. Babu yanda za a yi ka zauna kana zikirin Allah face Allah ya ambace ka a wajen waɗanda ke tare da shi. Kar ka ɗauka sai ka je Arfa. Duk inda mutum ya zauna yana zikirin Allah, to babu shakka Allah yana son shi, Allah yana yabon shi a wajen mala'iku. Hadisin Abdullahi bin Umar ya ba mu labari wasu mutane biyu ne suka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a ila annabi rajulani, ahaduhuma min al-ansar wal akharu min saqifin. Ɗaya ɗan gari ne, ɗaya daga cikin waɗanda suka zo wajen manzon Allah ɗan garin Madina ne, shine al-ansari. Ɗayan kuma fa ya taho ne daga Ta'ifa, baƙo ne, yana daga Saqif. Sun zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa sabaqahu al-ansari. Shi wannan ɗan gari sai ya riga baƙo isowa gaban Annabi. Fasabaqahu wal akharu min saqif, fasabaqahu al-ansari, fa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam lis-saqafi. Saboda haka da ɗayan ya iso, sai Annabi ya ce masa ya akha thaqifin, ya kai ɗan uwa mutumin Ta'ifa, sabaqakal ansari, wannan mutumin gari, mutumin Madina ya riga ka isowa, don haka ka bari ya fara tambaya. Ashe kaga wanda ya fara zuwa shi ya kamata ya fara gabatar da bukatarsa.
Faqala al-ansari, sai shi musulmin Madina din ya ce, innahu rajulun garibun ya Rasulullahi, wannan mutumin bako ne, wa inna lil garibi haqqan, shi ko bako yana da haƙƙi. Fabda bihi, saboda ka fara da shi kafin a kawo kaina, in ji wannan musulmin Madina. Kaga ya kyauta tun da wancan bako ne ya tafi Madina yana so ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai kuma dan gari ne, kaga akwai buƙatar ka ƙyale shi, in ya gaba abin da zai yi ko ba yau ba gobe kai sai ka zo kai naka. Shine ce ya Rasulullahi a fara da shi. Fa qala lahu, sai Annabi ya ce masa, ya akha thaqifin, sal an hajatika. Akwai zaɓi guda biyu, ko dai ka gaya min damuwarka, buƙatarka, abin da ya kawo ka gabana, wa in shi'ita an ukhbiraka amma ji'ta bihi tas'alu anhu, in kuwa ka ga dama yi shiru ka zauna, zan gaya maka ma abin da ya zo da kai. Wannan shi yasa kaga imanin sahabbai kullun karuwa yake. Baƙo ne fa ya zo gari zai yi tambaya, sai manzo Allah ya ce to na baka zaɓi, idan ka ga dama yi tambayarka, idan kuwa ka so to na hutar da ka yi zamanka, zan gaya maka ma tambayar da ka zo da ita. To kaga wannan mutumin inda yana shakkan manzancin Annabi ma daga baya zai fasa. Sai ce a fa za ka a'jabu ilayya an taf'ala, ai kuwa inda za ka faɗi abin da ya kawo ni, ai wannan ko shi zan fi so. Sai manzon Allah ya ce fa innaka, ai abin da ya kawo ka gari, ka zo ne tas'aluni an salatika, yaya za ka riƙa sallah, wa an ruku'ika, ya za ka yi ruku'i, wa an sujudika, ya za ka yi sujuda, wa an siyamika, azumi. Kala sai ce i wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ba abin da ya kawo ni garin nan face wannan, yanda ka faɗa shine kawai abin da ya zo da ni. Sai Annabi ya ce to ga amsa, fa salli awwalil layli wa akhirahu, kayi sallah a farkon dare da ƙarshen dare, wa nam wasatahu, sai kai bacci a tsakiyar daren. Sai Annabi ya ce fa idza qumta ila salati, kuma tunda kana tambayar yadda za a yi sallah, to idan ka tashi za ka yi sallah, faraka'ata, lokacin da ka yi ruku'u, fa ba yadaka ala rukubataika, ka ɗora hannunka akan gwiwoyinka. Nan za ka gane kuskuren wasu mutane, mutum ya yi ruku'u sai ya kama kwabirinsa, ya kama kwabri, kuma Annabi ya ce fa ba yadaka ala rukbataika, ka ɗora tafukan hannunka akan gwiwoyinka. Kaga Annabi yana dama ya bar gari ne ya taho gaban Annabi don a gaya mar yanda zai yi sallah. Sai Annabi ya karantar da shi, ya ce wa farrij baina asabi'ika, kuma a lokacin da ka ɗora hannunka akan gwiwan ka buɗe yatsun, kaga kenan zaka kama gwiwa. Kaga Annabi hatta yadda za a yi ruku'u ya karantar da sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Yace thumma rfa ra'saka, sannan ka ɗago kai, hatta yarji'a kullu udwin ila mafsalihi, ya zama kowace gaba ta koma mazauninta. Kada wai da ka miƙe sai ka faɗa sujuda, da ka miƙe ka tsaya sai ka daidaitu, to sannan sai ka yi sujuda. Wa idza sajadta, idan ka yi sujuda, fa amkin jabhataka min al-ardi, ka tabbatar goshinka yana kan ƙasa. Wala tanqur, ka daina kwankwasar ƙasa da kai, ka daina kwankwasa, dan akwai wanda baya ruku baya sujudan daidai, zai dan dora goshinsa ne ya daga kawai. Shine Annabi ya ce wala tanqur, shi yasa ya ce amkin jabhataka, ka tabbatar gwiwar na kan ƙasa, ba wai ka dan dora gwiwar ba, sai dai idan akwai zafin rana wanda wannan babu laifi. Sai Annabi ya ce idan aka zo batun azumi kuma sumin layali, za ka ga cewar ba duka sallar Annabi ya karantar da shi ba, saboda Allah ya sanar da Annabi zuciyar mutumin, inda mutumin yake da ƙaiƙayi, inda yake da tambaya. Allah ya sanar da Annabi, sai Annabi ya karantar da shi daidai wannan gaba. Ya ce kuma game da azumi, sumin layali albiba, ka yi azumin dare da ke da haske, wato tsakiyar wata. Sai Annabi ya ƙirga su salasa ashara, arba ashara, kamsa ashara, ranar 13 ga wata, ranar 14, ranar 15 ka yi azumi. Dama abin da yake so ya sani kenan, sai Annabi ya karantar da shi. To sai Annabi ya juya wajen al'ansari ɗan garin Madina, sai ce to kai ma haka, sal an hajatika wa in shi'ita ukhbirtuka, Ka bayyana tambayarka, in ka ga dama kuwa ka yi shiru, zan baka labari, zan gaya ma abin da kake so ka yi tambaya kai. Shi ma sai ce fadhalika a'jabu ilayya, ai ka bayyana min ya Rasulallah, shi na fi so, na fi sha'awa. Qala, sai annabi ya ce fa innaka, kai kuma ka taho ne, ji'ita tas'aluni an khurujika min baitika. Tambayar da kake so ka min, idan mutum ya bar garinsa, ya bar gida, ya Ummul baital haram, ya doshi ƙasa mai tsarki. Don da yawa za ka ga abin da ke hana su tafiya ibada, suna ganin kamar babu riba. Don haka za ka ga mutum yana da dukiyar, amma ba zai iya zuwa umra ko aikin hajji ba, yana ganin babu riba a ciki, asara ce. To shi yana so ya san meye ladar tafiya umra da hajji. Wannan shine tambayar da ta kawo shi gaban manzon Allah. Sai annabi ya ce, a ai daga ranar da ka bar gida ka doshi ƙasa mai tsarki, wa taqulu ma zali fihi, dan tambayar da ka zo kana so ka min wace lada za ka samu. Yana cewa ji'ita tas'alu an wuqufika bi Arafa, kuma daga cikin tambayoyin ma kana so ka min tambaya game da tsayuwan Arfa. Wata kulu kana cewa ma zali fihi, idan na je har na samu tsayuwan Arfa me zan samu? Wa an ramikal jimara, jifa da ake da tsakuwa. Wata kulu kana cewa ma zali, idan na yi jifa jamra me zan samu? Wa an tawafika bil baiti, tawafi da ake. Wata kulu kana cewa ma zali, me zan samu? Wa an halqika ra'saka, da alhazai ke aske kawuna. Wata kulu kana cewa ma zali, me zan samu? Wannan shi ya taho da kai, tambayoyin nan su suka zo, su ne ka zo ka yi min, haka ne ko ba haka ba? Ƙala sai ce i wallazi ba asaka bil haqqi, ya ce ƙwarai kuwa na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, babu abin da ya zo da ni gaban ka sai don waɗannan tambayoyin. Ƙala sai annabi ya ce to saurara ka ji, amma khurujuka min baitika ta Ummul baita, daga ranar da ka fita daga gida, ka sa ƙafa ka fita da nufin ka tafi ƙasa mai tsarki ko umra ko haji, manzon Allah ya ce fa inna laka bi kulli wata'atin, duk taku ɗaya da ka yi, tata'aha rahilatuka, kai hatta in ma akan abin hawa ka yi, to dabbar da ka hau takun ma da take, yaktubu Allahu laka biha hasana, ana rubuta maka lada ɗaya, wa yamhu anka biha sayyi'a, kuma ana goge maka laifi guda. Ka duba dai tafiyar da mutum yake daga nan ka je Saudiya ka dawo, taku nawa kake? Kowane taku ana baka lada kuma ana gafarta ma zunubi. Manzon Allah ya ce wa amma wuqufuka bi Arafa, tsayuwar arfafa, fa inna Allah azza wa jalla yanzilu ila sama'i dunya, ai Allah yana saukowa sama ta kusa a ranar Arfa, fa yubahi bihimul mala'ika, Allah yana alfahari da mala'iku ga waɗanda ke wannan filin Arfa, yana cewa ha'ula'i ibadi, kun ga bayina, ja'uni shu'usan guburan min kulli fajjin amikin, sun zo min gashi da ƙura babu tsifa daga kowane kwari mai zurfi. Domin in ka tafi aikin haji ko umra za ka ga mutane gabas da yamma, kudu da arewa, duk an tafi wannan ƙasa saboda fatan a dace da yardan Allah. Shine sai Allah ya ce abin da ya kawo alhazai da masu umra, yarjuna rahmati, suna fatan rahamata ne, wa yakhafuna azabi, kuma suna tsoron azabana, wa lam yarawni, gashi ba su taba gani na ba, fa kaifa law ra'awni, to ya kuma kenan da sun taba gani na? To shine sai manzon Allah ya ce falau kana alayka mithlu ramlin ajilin, da dai a ce zunubin da kake da shi ya kai himi na yashin duniya, aw misli ayyami duniya. Manzon Allah ya ce da a ce zunubinka ya kai adadin kwanakin da Allah ya ware ma duniya, aw mislu qatri sama'i zunuban, da zunubinka ya kai adadin ɗigon ruwan sama, ga Allahu anka, Allah zai wanke su. Ka duba irin wannan falala. Sai manzon Allah ya ce wa amma ramika jimara da kake zuwa ana jifan jamra da kai, fa innahu madhkurun laka, ai kowace jifa ana aje maka ita, mazkurun laka ya'ani ma'dudun, ana kirgawa ana rubuta lada an aje.
Ashe jifan da kake ita kanta ibada ce. Wa amma halquka ra'saka, annabi ya ce idan ka aske kai kuma fa inna laka bi kulli sha'aratin tasqutu hasana, duk gashi ƙwaya ɗaya da ya faɗi an rubuta lada guda gare ka. Fa idza tufta bil baiti, idan ka samu damar dawafi, wanda shine tawaful ifada, idan ka samu damar dawafi, kharajta min zunubika, to ka fita daga zunubanka gaba ɗaya, ka yaumi waladatka ummuka, kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Kaga kenan maganar zunubi kuma ta ƙare. Hajji guda kenan. Ka ji irin wannan lada da Allah madaukake tanada. Hadisin yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 360. Kuma wannan hadisin ka gani waɗanda suka ruwaito ba mutum guda ba ne. Akwai Anas bin Malik, akwai Ubayyu bin Ka'ab, akwai Abdullah bin Abbas, akwai Ubadatu bin Samit, Allah ya kara masa yarda. Baya ga Abdullah bin Umar, Allah ya kara masa yarda da shi da mahaifinsa. Falala na farko kenan, samun gafaran Allah duk mutumin da yake zaunawa ya yi zikirin Allah. Allah ka samu iya. Sai falala ta biyu, wanda ita ce abu na uku. Falala ta biyu ita ce za ka samu alkawarin shiriyar Allah idan kana zama zikirin Allah, ko kana halartar majalisin karatu, ko kana zama a majalisin da ake karatun Alkur'ani ko ake bitar iliminsa, to akwai fatar za ka samu shiriya. Kuma ka lura, duk mutumin da yake halartar majalisi za ka ga rayuwarsa ta canza, saboda alkawarin Allah na shiriya ga duk mutumin da ya yi zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Ta ina za mu gane wannan? Ya zo a Suratul Ahzabi, aya ta 43. Allah Maɗaukaki ya ce, huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu. Huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu, ai Allah shine wanda yake salati gare ku, ba a ce ga Annabi Muhammad ba. Ashe mu mabiyan Annabi, mu ma Allah yana mana salati, wanda Allah da kansa ya faɗa dan Suratul Ahzab aya ta 43. Yace wa mala'ikatuhu, da shi da mala'ikunsa suna salati gare mu. Me yasa? Sai Allah ya ce ga dalili, li yukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur, saboda Allah ya fitar da ku daga dufai zuwa ga haske. A da kaji an ce Allah yana yabon mutumin ƙwarai a sama, ai ba wai yabo kadai ba ne. Idan Allah ya yabe ka a sama, to Allah yana taimaka maka ka samu shiryarsa, wato shine zaka iya gamawa da duniya lafiya. Allah ka samu dace da wannan. Shi yasa Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima, Allah ya kasance mai jin kai ga muminai. Ai in ba mumini ba, babu mutumin da zai je majalisin da ake karanta Alqur'ani, majalisin da ake bitar ilimin Alqur'ani, majalisi da ya zamanto ana karantar da addini. In ka ga mutum an gama sallah ya zauna yana zikirin Allah, wato yana da imani. Ai da yawa zaka ga da an yi sallama mutum wuf sai ya fita masallaci. Wannan kuskure ne. Falala ce ta mai zama ya yi zikirin Allah. Abul Aliya, Allah ya masa rahama, ana ce masa Rufai'u bin Mihran, yana daga cikin tabi'ai, manyan tabi'ai. Yana cewa salatullahi sana'uhu alai indal mala'ika. Wannan yana Sahihul Bukhari. Al-Imam Bukhari da yake fassara wannan ayar a littafin hadisinsa, in ka duba zaka ga ya kawo maganar Abul Aliya. Abul Aliya tabi'i ne, babban tabi'i ne. Ya fassara maganar Allah, huwa alladhi yusalli alaikum, Allah shine wanda yake muku salati. Me ake nufi da salati? Sai ya ce sana'uhu alaihi indal mala'ika. Allah yana yabon mutum a wajen mala'iku, shine yana salati gare ka. Idan kai zikirin Allah, sai Allah ya maka salati, sai Allah ya yabe ka a wajen mala'iku. Su kuma mala'iku fa addu'a wa addu'a suke, domin idan Allah ya yabe ka a wajen mala'iku, to sai mala'iku su yi addu'a su ce to Allah ka shiryar da wani, ka sa hadde ƙarshen rayuwarsa bai lalace ba. Mala'iku sai su riƙa yin addu'a. Me dalilin addu'ar mala'iku? Saboda yabon Allah ga ɗan adam. Ba kowaye mala'iku suke masa addu'a ba, sai wanda Allah ya yabe shi. Saboda ka salatin Allah yabo ne, salatin mala'iku kuma addu'a ce. Idan aka ce salatullahi sana'uhu alaihi indal mala'ika wa salatul mala'ikati addu'a. To wannan ya sa yana daga cikin sharhin da Ibn Taymiyyah ya yi ma Wannan hadisi, wannan aya, littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 17, shafin 519, yana cewa inna hadhihi salata, wannan salati da kaji an ce Allah yana yi a sama, sababun li khurujihim min az-zulumati ila an-nuri. Yabo da Allah yake wa mumini a sama shine sababin da yasa mutum yake fita daga duhu zuwa ga haske. Wa kad zakara ikhrajuhum mu'minin, kuma ya faɗa, dama ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, Allah yakan fitar da wasu muminai ya musu falala, ya shiryar da su. Allah ya faɗa mana a cikin Alkur'ani, misali a Suratul Baqara, inda ayata 256, Allahu waliyul ladina amanu, Allah shine mai jibintar al'amarin muminai, yukhrijuhum min az-zulumati ila an-nuri, yana fitar da su daga duffai zuwa ga haske. In ka dubi farkon Suratu Ibrahim, kitabun anzalnahu ilayka litukhrijan nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi izni rabbihim ila siratul aziz al-hamid. Haka nan a Suratul Hadid aya ta 9, huwa alladhi yunazzilu ala abdihi ayatin bayyinatin liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa inna Allaha bikum lara'ufur rahim. Shine ya ce akwai ma hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu, da Allah da mala'iku, yusalluna ala muallimin nasi alkhaira, suna salati ga duk wanda yake karantar da mutane alkhairi. Allah ka samu na ciki. Wanda hadisin yana Sahihul Jami', hadisi na 1838, haka nan Sahihu Targhib, hadisi na 81. Sai ce wa zalika, in ka dubi yanda ayoyin Alkur'ani suka nuna da kuma hadisan manzon Allah, to la shakka yana gwada maka cewa alkawarin Allah ne, duk mumini yana samun shiriyar Allah. Me ke sa ka samu shiriyar Allah? Akwai sababi. Sababin riƙon Alƙur'ani da zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka samu iya. Sai abu na ƙarshe, wato shine hadisin, bari mu ƙarasa shi a yau. Manzon Allah sai ya ce wa man batta'a bihi amaluhu lam yusri bihi nasabuhu. Duk wanda aikinsa ya jinkirta shi a duniya, to dangantakarsa ba ta gaggauta shi a lahira. Me annabi yake nufi? Wannan ma yana daga cikin bayanin Ibn Rajab a littafin Jami'ul Ulum, yana juz'i na 2 shafin 300. Ma'anahu annal amala huwa alladhi yablughu bil abdi darajatil akhirah. Wato annabi sai ya karantar da mu, kar ka riƙa duba asalinka. Me zai sa ka samu babban martaba a lahira? Aikinka ne. Kar ka ɗauka ai ni ɗan malam wane, mu jikokin Shehu wane ne, a wannan ba zai kai ka ba. Ka yi aiki, wannan aikin shi zai ɗaga darajar ka a ranar tashin kiyama. Idan ko ba ka yi aikin ba, to idan aka je lahira asalinka ba zai maka tasiri ba. Shi sa annabi ya ce lam yusri bihi nasabuhu. Idan aikinka ya sa ka zama na baya a duniya, to a lahira fa aikinka ba zai sa ka zama na gaba ba. Kuma wannan ya dace da ayar Alkur'ani, domin Allah madaukake yana cewa a Suratul Mu'minun aya ta 101, fa idza nufika fi suri fala ansaba bainahum yawma idhin wala yatasaalun. Da zaran an yi busa cikin ƙaho, babu sauran dangantaka, Allah ya katse, ba a ma tambayan juna, dangantakar haihuwa ta ƙare, dangantaka na abota ta ƙare, haka nan ta ubangida, wani mai gidana ne, babu shi. Likulli mri'in minhum yawma idin sha'anun yughnihi. Kowane ɗan adam al'amarinsa ya ishe shi. Saboda haka aikinka shi zai ɗaga ka, ba tunanin ni ɗan wane ko jikan wane ba. Wanda akan hakan ma Ibn Taymiyya yake cewa kar ka ɗauka dangantakar za ta iya amfanar ka ko da kuwa dangantakar ta manzon Allah ce. Dan akwai wanda zai ce ai ni sharifi ne, saboda haka jinin mu baya shiga wuta. Ka dai aiki. In baka yi aiki ba, makoma wuta ce. Ya kawo hujja da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah. Akwai misali a Majmu'u Fatawa, mujallal na 27, shafin 439, idh kana alladhi yanfa'u an-nasa ta'atu Allah wa rasulihi. Iyakar abin da zai amfani dan adam a lahira shine ka bi Allah, ka bi manzon Allah. Wa amma ma siwa zalika fa innahu la yanfa'uhum.
Duk wani abin da ba bin Allah ba ne, ba bin manzon Allah ba ne, wallahi ba zai amfani ɗan adam ba. La qarabatan wala mujawara wala ghairi zalika. Cewa ina da kusanci da manzon Allah ba shi da tasiri. Ai akwai hadisin Abu Huraira, lokacin da Allah ya saukar da aya ta 214 suratu Shu'ara, wa anzir ashiratakal aqrabin. Allah ya ce ma annabi kayi gargaɗi ga danginka mafi kusanci. Kaga aka ce al-aqrabuna. Saboda haka sai manzon Allah ya tara su, ya ma'ashara quraishin, ya ku quraishawa, ishtaru anfusakum min Allah, kowa ya sayi ransa daga Allah tun daga duniya. Mai annabi ya ce? La uguni ankum min Allah shay'an, ban wadatar muku komi wurin Allah ba. Sai annabi ya sauko ƙasa, ya bani Abdul Muttalib, la uguni ankum min Allah shay'an. Sai annabi ya ƙara saukowa ƙasa, ya Abbas bin Abdul Muttalib, la uguni anka min Allah shay'a. Ya Safiya ammatu rasulillah, ya ke Safiya, wato gwaggon manzon Allah, saboda yar baban annabi ce Safiya, kamar yadda Abbas shi ma babban annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce la uguni anki min Allah shay'a. Sai annabi ya rufe maganarsa da cewa ya Fatima binta Muhammadin, salini ma shi'iti. Manzon Allah ya ce ya ke Fatima, ki roƙe ni duk abin da kika ga dama na duniya zan iya baki, amma idan muka tashi a lahira, la uguni anki min Allah shay'an, ba ni wadatar miki komi ga Allah. Saboda haka yasa babu wani aikin da yake taimaka ma ɗan adam ya samu tsira a lahira sai bin Allah da kuma bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akwai waɗanda suka rubuta tambayoyi. Wannan ya ce ya hau mota kafin ta tashi, ok, ya sauka kafin ya ba wa mutumin kuɗi, mutumin ya ɗaga. Ya zai yi kenan da wannan kuɗin? Sadaka zai yi da shi. Da farko zai yi ƙoƙarin neman wannan mai mota ya bashi kuɗinsa, idan ya gagara sai ya yi sadaka da kuɗin. Me yasa aka ce sadaka da kuɗin? Domin dole zai biya a lahira. To idan ya yi sadaka da kuɗin, Allah zai aje ladan. Idan aka tashi a lahira mai mota ya ce ina kuɗi na, sai a ɗauki ladan sadakan sai a biya. Wannan yana fatawar lajina, mujallar na 13, shafin 169. Sannan shi ma wannan yana kama da haka, ya yi ma iyayensa sata kuma gashi har sun rasu, ya yi musu laifi gashi sun rasu, yana tunanin ya za a yi. To duk mutumin da ya kuntata ma iyayensa har Allah ya raba su bai samu yafe wasu ba, ya yawaita yi musu sadaka da yin addu'a da nema musu gafaran Allah, inda hali ya musu umara ko hajji. Waɗannan ladan Allah Tabaraka wa ta'ala zai kawar da munanan abin da ya aikata tar innal hasanati yuzhibna sayyi'ati. Wannan ma yana fatawar lajina, mujallal na 24, shafin 362. Sai wannan ke cewa to ana cewa a yi zikiri, a yi zikiri, mutum zai yi nashi daban ne ko kuwa za a haɗu ne ana yin zikirin da murya ɗaya? Ina jin mun karanta wannan darasi da ya gabata. A haɗu ana zikiri da murya ɗaya, wannan babu shi a sunnar Manzon Allah. Annabi bai taɓa yi ba. Abin da ya kamata mu sani, ba za mu taɓa yin imani ya kai na manzon Allah ba, ba za mu taɓa son Allah kamar annabi da sahabbansa ba, ko ba za mu taɓa gane alƙur'ani da hadisin manzon Allah kamar sahabban manzon Allah ba. Saboda haka idan aka ce ga hadisi ga bayaninsa, sai mu ji kuma ya sahabbai suka fahimci magana. Annabi har ya bar duniya ba a taɓa haɗuwa ana zikiri da murya ɗaya ba, sahabbai ba su taɓa yi ba. Babu ko shakka wannan bid'a ce. Kadun ka dubi Majmu'u Fatawa, mujallal na 22, shafin 521, da ake yabon mutane su zauna zikiri bayan sallar farilla, bayan an gama sallar asuba, akwai mutanen da ke zama suna zikirin Allah, su ne ake yabo, da waɗanda ke zama suna zikiri da yamma, da waɗanda bayan an gama sallar farilla za su zauna suna zikiri. Da mun karanta hadisi wanda yake nuna mutane ne suka zauna saboda jiran a yi sallar isha, musamman mala'ika ya sauko da albishir ga manzon Allah a kansu. Ai da suka zauna ba wani abu suke ba illa zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Zaman zikiri a ko ina mutum ya yi shi, Allah Tabaraka wa ta'ala Zai ba shi lada a kai matuƙar ya kyautata niyyarsa kuma ya yi shi daidai sunnar Manzon Allah. Shine yake cewa hal yajuzu lil musafir lil muslim an yaqra al qur'ana fil masjid bi sautin murtafi'a? Shin ya dace mutum yana masallaci ya karanta alqur'ani ya daga murya? Daga murya da karatun alqur'ani a masallaci bid'a ne, kuma annabi da kansa ya hana. Annabi da kansa ya hana. Saboda idan kana daga murya a lokacin da kake karanta alqur'ani, kana shagaltar da wani da ke ibadarsa. Za ka gani a Majmu'u Fatawa, mujallar na 23, shafi na 63. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa.